Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Marabanku da zuwa wannan shafi na mai albarka na Haidar Santa da yake gabatar muku darussa na ilimomi da wayarwa domin fahimtar wannan addini da kuma Ubangiji da rayuwa baki ɗaya. A cikin wannan bahasi namu za mu kawo muku basosi kan halaye nagari, wanda za mu fara da hadisi ko ruwayoyi da suka shafi sadaukar da kai da fifita wasu akan wannan bahasi. Ya zo ne a fasali na farko na littafin Muntakhabu Mizanil Hikima. Wannan littafi kuma shine za mu sanya ya zama auni, wanda yake kunshe da dubunnan ruwayoyi daga Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su, da ma wasunsu waɗanda ba su saba musu ba a ruwayarsu. Wannan fasali ya fara da bayani kan fifita kai, fifita wasu akan mu. Idan wannan hali ya shiga al'umma, to alheri zai samu al'umma. Al'umma ɗin za ta samu rahama, za ta samu ci gaba, za ta samu wayewa, za ta samu zaman lafiya, za ta samu ilimi. Kai, duniya za ta zamanto tamkar wata aljanna karama, haka duniya za ta koma. Wannan sadaukar da kai ɗin ya samu yabo daban-daban a cikin ruwayin Ahlul Bait. Yana sama da ihsani, yana sama da kyautatawa, yana sama da sadaka. Shine mafi girman sadaukarwa ta kyauta da za ka yi wa mutum. Shine mafi girman kyawun halaye, kuma da shi ne za ka mai da makiya su koma masoya, da shi ne bayi suke koma 'ya'ya ‘yantattu. Idan muka fifita bukatun wasu akan namu, to tabbas za mu samu rahamar Ubangiji, zai fifita mu akan wasu. Wannan haka yake, Ubangiji yana sa kayya, sa kayya mai kyau. A wannan sai dai ya nuna cewa sadaukar da kai da fifita kai akan wasu, duk da ya kasance yana da wannan daraja, amma idan muka zo ɗaiɗaikun mutane, ya zamanto akwai mutum biyu, ɗaya mumini ne, ɗaya ba mumini ba. Zai yiwa musulmi ne amma ba mumini ba. To wanda ba mumini ba shi za mu kyautata masa ne, mu masa adalci. Amma wanda yake mumini ne shi za mu fifita shi a kanmu ne. Haka ake yi. Wannan a kowane babi ne. Babin siyasa, muna takara, mumini da mumini sun fito su yi yarjejeniya, ɗaya ya sadaukar ya fifita buƙatar ɗayan akan tasa, ya bar shi a wannan takara. Muna neman aure da mumini da mumina, da mumini da mumini suna neman auren wata mumina, to nan ma sai ɗaya muminin ya fifita buƙatun wancan muminin akan nasa, ya bar shi, ya shi ya haƙura. Da a titunanmu muna aiwatar da wannan, a kasuwanninmu, a makarantunmu, da an samu jin daɗi, da an samu yalwa, da an samu rahama, da an samu laɗufin Ubangiji ya mamaye mu. Allah ya fi mana. Akan titi zaka ga wani zai wuce, zaka iya dan buɗa masa ya wuce, amma ba za ka fifita shi akan ka ba, ba za ka zaɓi buƙatunsa akan naka ba. Da haka sai ka ka matse shi. Wani ma yana so ya wuce, amma dan kar ya wuce wani, saboda keta da mugunta, sai ya matse masa hanya da gangan, shi kuma ba sauri yake ba. Duk wannan yana cikin mummunan halaye. Ko kuma wani yana son ya samu wani abu, to ka fifita buƙatarsa akan taka. Yana so ya je wajen wani shugaba, ba shi da hanya, dole ka kai shi wajen wannan shugaba, ka fifita bukatunsa ma, ka ma ɓata lokacinka akan nasa, ka ba shi waje ya zauna akan maimakon kai ka zauna in an zo waje. Ka fifita duk bukatunsa akan naka. Wannan shine matakin da za ka yi wa mumini. Ko da yake wani zai iya tambaya ce mumini, mumini a nan yana nufin duk wanda duk abin da Allah ya ce da manzo shi yake fifitawa akan nasa. Amma in mutum za a ce Allah ya ce kaza, manzo ya ce kaza, shi ya ga yana da wani gani, yana da nasa tawilin, yana da nasa zaɓin, wannan ba mumini ba ne. Kamar misalin da zan bayar, wannan da muka ce a lokacin manzon Allah, in mutum ya ce na sake ki saki uku, still ba saki uku ba ne. Bacin wani malamin ma bai ma yi ba, bai cika sharuɗa ba.
Ya ce to ai tun da Umar bin Khattab ya zarta, shi ya fi son na Umar bin Khattab akan na manzon Allah. Na ce to gaskiya na fi son na manzon Allah akan na Umar bin Khattab, saboda ranar lahira Ubangiji zai tambaye ni cewa Umar na turo ka ko manzon rahama Muhammad, ya zan ce masa? Amma duk da haka nan wannan bawan Allah ya dage cewa shi da ya fi son na Umar akan na manzon Allah. Abu mamaki, ba dan kes ne wanda ya faru ba tsakanina da shi wannan kuma malami, sunan shi malami mai tabligin addini. Abin mamaki, ba dan wannan ya faru ba da zan yi mamaki in ce ba zai faru ba. Amma irin wannan yana faruwa a gaban mutum sai kansa ya buga, ya ga cewa wannan fa wai sunansa ko musulmi, wannan ba mumini ba ne, musulmi ne. Bayan da za a yi ka fifita bukatunsa akan naka. Yauwa, wanda yake da wannan halaye, wannan za ka yi masa adalci, za ka fifita masa, amma ba za ka fifita bukatunsa akan naka ba. Shi yasa za mu ga idan mun duba za mu ga sosai al-itharu a'lal makarim, fifita bukatun wasu akan namu shine mafificiyar halaye. Al-itharu shimatul abrar, fifita bukatun wasu akan na fifita wasu akan mu shine alami na ‘yantattun bayi, managartan bayi. Al-itharu ahsanul ihsan wa ala maratibul iman, fifita wasu akan mu shine mafi kyawun kyautayi, shine mafi ɗaukakar darajar imani. Wanda yake da imani kololuwa shi yake samun wannan hali na fifita bukatun mumini akan nasa. Al-itharu afdal ibadatin wa jallu siyadatin, fifita wasu akan mu shine mafificiyar ibada, shine mafi girman jagoranci, da shine mutum zai zamanto jagora, da shine zai zamanto ya mafificiyar ibada, ta fi sallah, ta fi azumi, ta fi duk wata ibada lada wannan ibadar. Idan mun ga wani mu fifita lamarinsa akan namu. Asali ma sauran ibadu an sa ya su ne don mu samu wannan matsayin. Afdal saha al-ithar, fifita wasu akan mu shine mafificin baiwa, mafificin kyauta da za mu yi. Amil sa'iran nasu bil insaf wa amilil mu'minina bil ithar, kai mu'amala da sauran mutane da fifi da adalci, ka daidaita su da kanka. Wannan hatta da daidaito ba ma daidaita mutane da kanmu, ina ma dai za mu daidaita mutane da kanmu. Idan al'umma ta neman rahama ta yi wannan kuma zai yi fa, kada al'umma ta ji ba zai yi ba, ku fara, kowa ya fara, ni in kai ka yi, wancan yi, mu ga yadda al'ummar za ta koma, mu ga yadda rahama Ubangiji za ta sauka cikin al'ummar, mu ga yadda Ubangiji zai tausaya al'umma ne. Amma sauran mutane kai mu'amala da su da adalci, amma muminai kai mu'amala da su da fifita su a kanka. Gayatul makarim al-ithar, ƙololuwar kyawun halaye can sama shine me? Shine fifita wasu akan mu. Idan muka fifita wasu akan mu, mun kai ƙarshen matuƙar samun kyawun halaye. A wannan ruwaya ta takwas yana cewa bil ithari yustaraqul ahrar, da fifita wasu akan mu ne za mu bautar da 'ya'ya mutane nagari, salihan bayi, ‘yantattun bayi, amma sai su zama tamkar bayi a gabanmu. Sai mu kira su su zo, sai mu sa su hidima, su yi hidima. Saboda me? Saboda muna da al-ithar. Saboda haka al-isar wata babbar hali ce, wani babban sinadari ne, wata babbar ɗabi'a ce wacce take za ta kawo canji a cikin al'umma, wacce take za ta kawo sauyi mai ban mamaki. Idan da 'yan siyasa da mutanen gari da mabiyansu da shugabanninsu duka, idan da a makarantu, idan da a kasuwanni, idan da a cikin jami'an tsaro gaba ɗaya na ciki da na waje, idan da a cikin cibiyoyin ilimi baki ɗaya, idan da a cikin ma'aikatu kowane iri ne wanda suke yin kayayyaki kowane iri ne, idan da a cikin gonaki, idan da a cikin kiwo da muke yi a matsayinmu na masu kiwo, da dukkaninmu a cikinmu mun gabatar da wannan hali mai girma da wannan yabo da Wasiyi, halifa, dan uwa ga manzon Allah Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi, yake gaya mana daga koyarwar manzon rahama sallallahu alaihi wa da wannan duniyar mutum zai so ya iya dawwama a ciki saboda ni'imar da za ta juya, rahamar da za ta juya, luɗufin Allah da zai sauka. Saboda haka mu yi isar, zai kawo mana arziki, zai kawo mana lafiya, zai kawo mana kwanciyar hankali, zai kawo mana aminci, sannan a lahira zai ba mu maɗaukakiyar matsayi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka kumanta da mana subscribing da following da liking a cikin tashoshinmu na kafafen sadarwa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.